Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
A shekarar da ta gabata ne Ahmad Ali Nuhu ya yi kiciɓis da Amina Dikko Radda, wato 'ya a gurin gwamnan jihar Katsina, a lokacin da ta tafi yawon buɗe idonta a ƙasar Ingila. Shi kuma dama Ahmad Ali Nuhu kusan mu ce ƙasarsa ce, domin a can ne yake harkokinsa na ƙwallon ƙafa. Wannan haɗuwa da suka yi ita ce karo na farko da suka haɗu da juna a tarihin rayuwarsu. Sun yi mu'amala ta girma da aminci, sun kuma mutunta juna daidai gwargwado. Inda har ta kai su ga yin musayar lambar wayan juna, ma'ana dai suka yi exchanging ɗin contact. Ahmad Ali Nuhu ya yi wa Amina Dikko Radda kyaututtuka da dama. Daga cikin kyaututtukar akwai zobe, akwai kuma fulawa. Domin a ƙasar Ingila kyauta mafi girma ita ce ka bai wa mutum fulawa ko kuma ka ba shi zobe. Musamman mata. Allah da ikonsa, bayan Amina Dikko Radda ta dawo gida Najeriya, ta faɗa wa ƙawayenta da sauran makusantanta abin da ya faru da ita a ƙasar Ingila. Sannan ta ci gaba da gudanar da mu'amalanta na zumunci da Ahmad Ali Nuhu. Eh, tabbas muna iya cewa alaƙa ta soyayya ta ƙullu tsakanin Ahmad Ali Nuhu da kuma Amina Dikko Radda sakamakon wani faifan screenshot ɗinsu na chatting da suka yi a WhatsApp wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta a 'yan kwanakin nan. Ku biyo mu a sannu, za mu saka muku cikakken rahoton yanzu-yanzun nan. Amma kafin sa muku cikakken rahoton, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking sannan ku danna alamar sharing. Shafin Arewa Blog da kuma Gaskiya Zalla da ke kan manhajar Instagram su ne suka wallafa cikakken rahoton, inda suka ce: Turƙashi, Ahmad Ali Nuhu ya kira Amina Dikko Radda da suna masoyiyarsa. Shin me za ku ce dangane da wannan al'amari? Kuna ganin sun dace kuwa? Nan take mutane suka soma sharhi a ƙarƙashin posting ɗin da Arewa Blog suka yi, inda wasu suka amince akan cewa lallai Ahmad Ali Nuhu da Amina Dikko Radda suna soyayya, yayin da kuma wasu suke ganin babu wata soyayya a tsakanin Amina Dikko Radda da Ahmad Ali Nuhu, kawai dai kalma ce wacce kowa zai iya faɗawa kowa a tsakaninsu ko ba masu ba, a cewar wasu daga cikin mutanen da suka yi sharhi a ƙarƙashin posting ɗin da Arewa Blog suka yi. Wani ma cewa ya yi, 'yan siyasan arewacin Najeriya kallon maroƙa suke yi wa 'yan Kannywood, don haka babu abin da zai sa mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ɗauki 'yarsa sukutun ya bai wa ɗan gidan Ali Nuhu aure. Inda mai sharhin ya ƙara da cewa, sam yarinyar ba ma ajinsa ba ce, dube ta fa son kowa ƙin wanda ya rasa, ai wannan sai dai 'ya'yan ministoci ko kuma 'ya'yan shugaban ƙasa da dai sanatoci. Nan take wani ya yi masa martani kamar haka: Kada ka manta shi ma fa Ahmad Ali Nuhu ya cika duk wata nasaba da nagarta da ake buƙatar ɗa namiji da ita. Inda ya ƙara da cewa, Ahmad Ali Nuhu yaro ne mai nutsuwa da kamala da hankali tamkar dai yadda mahaifinsa Ali Nuhu yake. Sannan ga ilimin Muhammadiyya da na boko gaba ɗaya. Ga shi kuma a halin yanzu yana ƙasar Ingila domin ci gaba da karatunsa na jami'a da kuma harkarsa ta ƙwallon ƙafa, wanda a halin yanzu yana Manchester United feeder, kamar dai yadda kowa ya sani.
A taƙaice dai ya faɗi nasabobin Ahmad Ali Nuhu sosai da sosai.
Amma ku menene ra'ayinku dangane da wannan al'amari? Shin kuna ganin ya dace a ƙulla aure tsakanin Ahmad Ali Nuhu da kuma Amina Dikko Radda?
To kuma dai menene, Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Idan akwai alkhairi a tsakaninsu, Ubangiji Allah ya tabbatar da al'amarin. Akasin haka kuma, Allah ya haɗa kowa da mafi alkhairi. Mu ma jama'a muna roƙon alfarma. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke ba mu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sannan muna yi wa jama'a musulmi baki ɗaya barka da zuwa wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana. In sha Allahu gobe, March 1, za mu soma azumin watan Ramadana kamar dai yadda aka saba yi. Allah Ubangiji ya sa za mu ga na baɗin baɗaɗa. Allah ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuranmu. Mutanen da ba su da abincin da za su ci a wannan wata mai daraja da ɗimbin albarka, Ubangiji Allah ya hore musu abin da za su ci. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, ya Ubangiji ka ƙare mu da lafiya. Allah ka ji ƙan iyayenmu. Allah ka ji ƙanmu mu kanmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, albarkacin watan Ramadana, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albarkacin Alƙur'ani mai girma mai haske. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe.
Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ya saka wa magabatan magabatanmu da alkhairi. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala muke roƙo. Allah ya datar da mu. Allah ya ƙara ɗora mu a kan daidai. Fitintunan da muke fama da su a Najeriya da arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Domin a halin yanzu da muke shirin ɗaukan azumi a gobe, wasu state ɗin, wasu wuraren an soma yi masu ruwa. To da haka muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala mu ma ya ba mu, wato damuna mai albarka. Allah kuma ya sa wannan azumi da za mu soma mu fara shi lafiya, mu gama lafiya. Muna godiya matuƙa. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi masu kallon wannan tasha. Sannan kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai ɗimbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku danna alamar sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su ma su amfana. Muna godiya sosai, muna godiya sosai da sosai. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.